Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewa fa yanzu kan abubuwa sun fara ɗaukan ɗumi musamman a wasannin ƙasashe. Tun daga shi gasar cin kofin Euro an riga an yi nisa tun bayan fafata wasannin zagaye na farko inda aka shiga na biyu yanzu, kuma su ma ana dab da karkare su a daidai wannan lokaci. Za mu dubi jerin wasanni da aka murza a wannan gasa na cin kofin Euro tare da wanda ake shirin murza. Tunda mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta yi ɓarin maki a wasan da ta murza, yayin da a daren Juma'a ake dakon wasanni da za su gudana a wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Spaniya ita ma ta shiga zagaye na gaba, yayin da za mu yi dakon karawar ƙasar Netherlands da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a wannan gasa na cin kofin Euro a ranar Juma'a. Kazalika za mu dubi sauran bayanai da suke fitowa a wannan gasa har ma da rahotanni daga gasar cin kofin Copa America, wanda a daren nan ne ake sa ran cewar za a fara murza leda a gasar cin kofin Copa America a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga wannan gasa na cin kofin Copa America ko shakka babu kafin mu dangana sauran rahotanni da muke da su ɗan ɗis daga jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Real Madrid yunkurinta na cefano ɗan wasa Leny Yoro, Barcelona da sabunta na ganin cewa ta ƙarƙare yarjejeniyar samun damar cefano ɗan wasa. Kazalika a birnin Manchester za mu ji furucin da sabon mamallakin harkar ƙwallon kafa a cikin ƙungiyar Sir Jim Ratcliffe dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, yayin da Liverpool ta gabatar da Arne Slot a hukumance. Shi ma Conor Gallagher za mu ji makomarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ma Arsenal yunkurin ta na cefano ɗan wasan gaba a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai a daidai wannan gabar dole mu faɗa cikin tattaunawar, duk da cewar jiki da jini sai a hankali ka sani faifan bidiyo bai zo jiya ba, abubuwa sun yi zafi, kai na ya zafi, ni ma na shiga cikin zafin gaba ɗaya, shi yasa gabaki ɗaya na ɓace. Amma ina gama abun ya bani mamaki da Ibrahim Dawakin da ka ta kira ne ya gaya min jadawalin lissafin da faifan bidiyon da aka rasa na tsawon shekara guda. Wallahi lazi ya gaya min lissafin cikakken shekara guda daga kakan wasan da aka fara wanda aka karkare zuwa yanzu mun rasa faifan bidiyo guda kaza, saboda yana rubuta dukkan ranakun da aka tsallake. Abin ya bani mamaki na ga maka billahi lazi. Amma da na ji lambobin ni bai bani mamaki ba, saboda na gane cewar kawai ana riƙe wuta ne, ana kafe kai da fata, ana yin abin da ya dace a wannan shafi. Saboda ko a kwanaki 365 ne na rasa waɗannan lambobin na bidiyo wanda aka ce ba a wallafa ba. Bai kamata a tsayar da ni a mun tambayoyi akai ba, an gane cewar jiki da jini sai a hankali, sai dai ma a yaba mu saboda rawar da na taka. Amma dai duk da haka ba shi zai sa mu taka birki ba, wanda shi ma shugaban mu Real Madrid Buhari Lawan ya zo tare da Muhammad Idrisa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona duk sun tuntuɓe na ma na ga musu ba wani damuwa. Ina nan daram dam, ina nan garau, ina ba wani sauran damuwan Allah da za mu ci gaba da ka bayanai kuma ko shakka ba. Muhammad Idrisa, za mu je gasar cin kofin Copa America tunda kana goyon bayan ƙasar Brazil ne. Amma kafin sannan yanzu mu dubi jerin wasanni a gasar cin kofin Euro. Kamar da na faɗa, ƙasar Sifaniya ta yi nasara, ƙasar Ingila ta yi ɓarin maki 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Denmark. Ƙasar Ingila nan dai to lamarin su dai gashi ga yanda yake, ni ban san me Jamilu Kore gani a ƙungiyar ta ƙasar Ingila yake cewa yana goyon bayan su ba, saboda irin wannan rawar da suke taka ni ina goyon bayan su ma zan bari tsakani da Allah kenan. Dan wannan kawai dai sun buga ƙwallo ne saboda ya zama dole a kansu su buga, kuma mai horar da su Gareth Southgate bai ma san me yake ƙoƙarin yi ba idan ka dubi lissafin da ke cikin wannan tawaga a daidai wannan lokaci. Na gaya maka gode wa Allah ya kamata su yi, saboda sun yi mugun sa'a da suka samu suka tsira da maki ma a wannan wasa. Allah ne kawai taimake su, amma shiriritar su kawai suka buga, sun dai samu sun yi sa'a kawai sun tsallake. Kuma ƙasar Denmark din ba ta riƙe musu wuta an ga maka. Yadda ka san ana Gaza ne zan ce maka ko a Palestine ne oho, hari kawai ake kaiwa, ana tattare tare, amma ina abin ya gagara. Ƙasar Ingila in ka dubi irin rawar da suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sabiya zaka san cewa akwai damuwa. Kuma ya kamata a ce wannan wasa kasance wasan da za su nuna duniya cewar suna ɗauke da abin da ya fi wannan rawar da suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Sabiya. Amma sai dai ba su yi haka ba. Shiriritar su kawai suka zo suka a wannan wasa, ba su mai da wato martani dangane da wannan kuskure da suka yi ba, amma duk da haka sun sanya kansu a matakin da ya dace in gama na ganin cewar sun shiga zagaye na gaba a wannan gasa. Sai sun haɗu da manyan jigajigai ne za su gane su yara ne. Wallahi lazi wani irin wannan ƙwallon da suke buga an suka haɗu da wasu mayu na gaya maka ai lissafin ya faɗa wani biyar ko shida in gaya maka, saboda kana ganin yanayin ƙwallon da suke buga ka san akwai shiriri ta al'amarin. Ban san menene Gareth Southgate yake tunani ba, yake amfani da Trent Alexander-Arnold a tsakiyar fili, yake amfani da Kyle Walker a namba 2, yake amfani da Kieran Trippier a namba 3.
Ina maka maganar namba biyu mutum uku yake amfani da shi a cikin togar sa kenan. Kuma abin da zai daure maka shine duk wannan uban 'yan wasan da suke da su, Harry Kane ne, Ollie Watkins je shigo shi ma ƙoƙarin sa, ka kalli benci fa. Zaka ga Kobbie Mainoo na Manchester United, zaka ga Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Conor Gallagher duka na Chelsea suna benci. Duk waɗannan 'yan wasan a benci suke zaune da fa, amma duk da haka wai bayan sun zira ƙwallo ɗaya a karawa da Denmark, wanda 'yan wasan su ma kaɗai da suke da shi wanda muka sani Rasmus Højlund ne da Christian Eriksen. Kwarai ku da gaske, sai Janssen ɗin nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, sai Damsgaard, su ne kaɗai 'yan wasan nasu ba. Amma duk da haka wai da Ingila da suka zara ƙwallo ɗaya sai suka koma baya suka tare duk waɗannan uban 'yan wasan da suke da su. Ka dubi 'yan wasa malam da Jude Bellingham kan ma da shi da Declan Rice, ƙwallon da aka warware ban san nazarin me suka tsaya suke a wannan wurin ba, har wannan ɗan wasan ya zo sace ƙwallon ya zira ta raka. Billahi lazi nazari kawai suka, wannan ya ɗauka wannan zai ɗauka, shikenan sai suka tsaya. Magana ya riga da ya ƙare kawai, sun yi sanyin nama an gama, sun yi sanyin jiki, shikenan kawai sai ga sakamako a cikin raga. Habawa ƙasar Ingila na akwai sauran damuwan ga maka. Harry Kane ne fara ba da ƙwallon, su biyu suka abin da suka yi, shikenan kan ankar an warware ƙwallo, lissafi ya riga da sabo gabaki ɗaya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Kuma daga wannan matakin ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Denmark ta samu nasara a wannan wasa. Kuma duk da wannan kuskure da shi Gareth Southgate yayi, musamman a tsakiyar filin, ni shine damuwa na. Trent Alexander-Arnold ba ɗan wasan tsakiya ba ne, ka mai da shi gurbin sa, in ba za ka saka shi bai jira kawai. Ga su Declan, ga su menene sunan su, Kobbie Mainoo na Manchester United din na, saka shi ka ba wa yaro dama ka gani. Yaro ne wanda ya iya ƙwallo ko shakka babu, dukkan mu mun shaida a daidai wannan lokaci. Amma duk da aka fa hutun rabin lokaci bai yanke hukuncin gyara kuskuren sama. Ka san Gareth Southgate dan taurin kai ne, shi zai gwada maka ya san me yake kuma bai san komai ba. An ga maka ba abin da Gareth Southgate ya sani illa kawai shiririta da kuma lissafin tare gida. Kana da irin waɗannan 'yan wasan wanda yadda ka san gasar ajin Premier ne da wata gasa za su tunkari junansu, amma sai ka tsaya kana abu kaman kana tsoro. Haɓa da Allah. Ka rabu da lamarin ƙasar Ingila, Jamilu Koro, ka fita sha'anin su, ka je ka nemi ƙungiya kawai aka ba. Nazbur ɗina Real Madrid shi ma ya zo na mun korafi dangane da yadda abubuwa suke tafiya duka don Jude Bellingham ne. Bellingham ma rawar da ya taka wasan farko ya manta da ita gaba ɗayan ga maka. Kawai da ya zo wannan wasa ya buga ta ne shi ma, saboda ƙwallon gaba ɗaya babu fasali, babu wani salo, ba wani abin kirki da ƙungiyar ta shirya bugawa, sai dai shiriritan da mai horoson ya tsara shi ne kawai abin da suke a cikin filin wasa. Cikin hanzari idan suka yanke hukuncin sallaman Gareth Southgate cikin hanzari, abin da ya fi musu kyau kenan wajen ganin cewa sun saito kan ƙungiyar. In ba haka ba za su tabbata haka. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya, mun shiga zagaye na 16 a wannan gasa. Kasan ni na da ƙungiyoyi da yawa. Ƙasar Sifaniya yana da Lamine Yamal, Portugal akwai Cristiano Ronaldo uga da kansa kenan. Kwarai ko da gaske, to waɗannan dai yanzu kam su ne zan fi mai da hankali a kansa. Ƙasar Faransa ma na da Aurelien Tchouameni. Ka san ni ba inda ba ni da 'yan wasa ga maka, duk suna nan kaca-kaca a kowane sassa a faɗin wannan gasa na cin kofin Euro. A daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Sifaniya, zagaye na 16 ya tabbata bayan nasara da ci ɗaya mai ban haushi da suka samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya. Mallam Spain sun ci gaba daga inda suka tsaya ne kawai a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia. Idan ba a wani minti da aka shiga wannan wasa da ƙasar Italiya nan, haƙuri ake ba ƙasar Sifaniya ba, suna cin habawa haƙurin me, musamman bayan na ga masu na ba ka san wa Lamine Yamal da wannan Nico Williams, idan Barcelona suka sai Nico Williams ɗin nan akwai tashin hankali ba. Kai ka ga Nico Williams ɗin nan ni in ya ɗauki ƙwallo, da lokacin da Nico Williams da shi da Lamine Yamal suke cikin ƙwallon na minti ɗaya, 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ba su isa su motsi ba. Shan iska wannan idan sun yi sun san yaran nan za su ba su wahala. Dimarco ya ma rasa me yake masa daɗi a wannan wasan gaba ɗaya, da shi da Florenzi sun ma rasa me, saboda waɗannan yaran sun tusa su gaba, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Kawai ɗiban su suke, ana tafiya a gudu nan a gudu can, a kai hari gabas a kai hari yamma. Babu sauƙi malam, ba sauƙi ko na minti guda tattare da waɗannan jerin 'yan wasa idan har ka lissafa wannan mataki da suke. Ƙasar Sifaniya ya kamata a ce sun zira ƙwallo fiye da ɗaya ma ba, saboda sun taka rawa mai kyau a wannan wasa malam. Ka kalli damammakin da suka samu, ka kalli irin rawar da Lamine Yamal da shi da Nico Williams suka taka. Alvaro Morata ma ba a bar shi a baya ba a wannan wasa. Kai Fabian Ruiz ne nan na PSG da ba haka yake. Habawa ai ni da sai da nake ya juya mu ga sunansa tukuna mu tabbatar shi din ne. Kwarai ku da gaske, amma Fabian Ruiz yana da yaji in gama har yanzu da sauransa idan ka duba irin rawar da taka. Rodri na City dama mun san shi shege ne, sai dai bai ga daman yi ba. Amma in ya ga dama kan ba shi kuma shi ma taka rawa a wannan wasa. Kaga Cucurella na Chelsea ba.
Cucurella na Chelsea mallam yana nan da yajinsa shi ma har yanzu da ya koma Chelsea ba ya lalace ba ne, saboda mun gani ƙarshen kakan wasa ma da Pochettino ya gano lissafin irin rawar da Cucurella ya taka a Chelsea. To Cucurella yana nan, dole ne Enzo Maresca ya riƙe shi da kyau domin ganin cewa ya ci gaba da taka masa rawa a kakar wasa mai zuwa. Balle ai maganar su Lamine Yamal, ai maganar su Nico Williams a cikin wannan tawaga malam. Ƙasar Spaniya fa ana ci gaba da murza wannan gasa ne, suna ci gaba da tafiya kawai akan matakin da ya dace. Kullum suna farfado da iyakar iyawansu ne, suna nuna iyawa. Duk da wani mataki mai horaswan da ya wasu sauye-sauye, gaskiya ya kashe irin rawar da ƙungiyar ta ƙasar Spaniya take taka a wannan wasa, musamman da ya cire Nico Williams ɗin da Lamine Yamal. Saboda duka da ya kamata a ce in zai cire ɗaya to bar ɗaya, saboda su biyu ne suka ɗaga hankalin ƙungiyar ta ƙasar Italiya, ya zama na cewa ba su da sakat ko na minti guda, aka yi ta kai ruwa rana. A ƙarshe kuma kaga sakamakon da aka samu, wannan ci ɗaya tak mai ban haushi da ƙungiyar ta wato ƙasar Sifaniya ta samu nasarar zirawa ta hannun ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya. Tsabar wutan da ya sha ne fa, ya ce mu bar su su ci ɗaya mu samu sauƙi, ya zira ƙwallon a ragarsa, bai san babu sauƙi ba. Lamine Yamal fa iyayensa rabi da kwatan filin na iyayensa ne, sai shi kuma kanin wasu da yawa daga ciki ne. Amma an ka ga yadda yaron nan yake yaga mutane, yake yanka su, shekara 16 kana buga irin wannan ƙwallon a gasar cin kofin nahiyar Turai, kana fara murza wasa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya a duk wasan da suka zo buga, ka ce min baka iya ƙwallo ba? A ba mallam. Ko ka ce wai akwai wani mai wani lissa, ba wani magana da ya rage, babu wani abu da ya rage ga maka yanzu dangane da Lamine Yamal. Ya riga ya kulle ƙofa kirif, kuma ba wai dan babu ƴan, akwai ƴan wasan, kawai ya fi su ne. Ya fi su ne wanda mun sani 'yan wasan gaban ma suke buga Barcelona ne, wasu suna manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai. Amma duk da haka Lamine Yamal ya ci wannan gurbi, yake taka irin wannan rawa da yake takawa. Shekara 16 fa, shekararsa 16. Tun a yanzu PSG na ta euro miliyan 200, euro miliyan 150. Nan da shekara 10 idan yaron nan ya ƙara ta'azzara yake taka irin wannan rawa, gogewa ta shiga cikin lamarinsa, a yi miliyan 500. Ko su Cristiano Ronaldo da Lionel Messi ba musu ta euro miliyan 250 da suna irin wannan shekarun ba. Duk da wasu za su ce maka darajar kuɗi bai lalace haka ba, amma duk dai ba mu ga wani tayi mai kauri da aka musu ba idan ka dubi lissafin yadda yake. Lamine Yamal ƙarshe ne, Lamine Yamal kulle ƙofa ne, Lamine Yamal ya sha gaban duk wani matashin ɗan wasa da kake tunani a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci saboda iyakar iyawansa. Akwai wanda suka ɗora alamomin tambaya dangane da furucin da ya na cewa akwai wato aiki da aka bashi na makaranta ya tafi da shi ƙasar Jamus daga ƙasar Spaniya, wanda ya kamata a ce yayi wannan aiki a lokacin da ake murza waɗannan wasanni. Na ga wasu suna cewa ba su yadda ba ya turo hoto na wannan abu da yake yi, aikin da yake a sai ga hoton Lamine Yamal a shafukan sada zumunta ƙwarai da gaske yana wannan aiki. To masu tambaya, kun ga an san tambayan ku. Lamine Yamal ba wai ba wanda yana nan yana kan aikinsa tukuru in ga muku. Kwarai ku da gaske babu wani kama kafan yaro ba daga kafa. Aiki ne kawai za a ci gaba da a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya idan ka duba lissafin yadda yake. Bari mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Lamine Yamal a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Spaniya wanda ke ci gaba da taka mata rawa. Duk da manya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United shi ya fara turo mu wannan hoto na Lamine Yamal da ya wallafa a shafinsa na Instagram na cewa yana wannan sa wato wannan jaraba da aka bashi yana nan yana kan yin ta na makaranta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Kai mu tsallake wannan mataki wanda ƙasar Spaniya ba ita kaɗai ba ne ƙungiya da ta dangana, ƙasar Jamus ma ta taka rawa a wannan gasa mai masaukin baki, ta shiga zagaye na 16 a wannan kara ita ma bayan nasarar da samu da ci biyu da wato nima a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta abokiyar karawanta a wato wasan da ya gabata a gasar da cin kofin Euro. Idan ka dubi lissafin yadda ke, ƙasar Jamus ta doke ƙasar Hungary da ci da nema. Ilkay Gundogan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Jamal Musiala da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich su ne suka zira ƙwallaye, kuma ƙungiyar ya tabbata cewa ta shiga zagaye na 16 a wannan wasa a gasar cin kofin Euro. A ranar Juma'a ana sa ran cewar ƙasar Slovakia za ta murza ne da Ukraine ƙarfe 2, Poland ƙarfe 5 za ta taka rawa a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Austria, yayin da babban wasa ƙasar Netherlands da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar cin kofin Euro da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. To, ƙasar Netherlands dai a daidai wannan lokaci tare da Faransa kowa yana buƙatar maki uku ne tak dan ya dangana zagaye na 16 a wannan gasa. Faransa ta yi nasara wasanta na farko ci ɗaya tak mai ban haushi, ƙasar Netherlands ta yi nasara wasanta na farko da ci 2-1. Sosai ma kuwa. Amma dai a wannan minti da muke magana da kai, ƙasar Netherlands dai to Za a iya cewa tana mataki mai kyau a daidai wannan lokaci, saboda a daidai wannan gabar ƙungiyar rashin nasara ɗaya tak take da shi a cikin wasannin ta takwas da suka gabata. To dai ka ji lissafin. Gashi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya jajirce wajen ganin cewar kungiyarsa ta taka rawa, duba da cewar yanzu ya shiga nazarin dan wasa amfani da wato nazarin amfani da dan wasa Memphis Depay na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Memphis Depay dan wasa ne wanda tazaran ƙwallaye biyar ne tak tsakaninsa da tarihin Robin van Persie, tsohon dan wasan ƙungiyar ta ƙasar Netherlands wanda ya zira mata ƙwallaye 50 a wasannin da ya murza mata lokacin da yake taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa. To, Robin van Persie dai tsohon fitaccen dan wasa ne, amma Memphis Depay yanzu yake kan ganiyansa kuma yake aikinsa a duniyar ƙwallon kafa. Gasa ga ƙasar Faransa wanda wannan shine babban wasa a daren wato Juma'a wannan gasa. Kuma kamar yadda ka sani, mashahurin dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko in ce Real Madrid yanzu kam, Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, yanzu ya tabbata cewa an shirya masa wannan wato abu da zai saka a fuskarsa wanda zai kare masa hancinsa saboda wannan rauni da ya samu a hancinsa wanda ya kasance karaya. Ba a yi tiyata a hancin ba, ba a yi tiyata ba gabaki ɗaya daidai wannan lokaci domin ganin cewar ɗan wasan ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a wannan gasa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Didier Deschamps ya tabbatar da cewar Mbappe yana nan yana ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewar ya murmure kuma ya taka wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands. To, bari dai murmure mu gani, amma dai wannan abu da ya saka a fuskar sa kan idan ka gani zaka ga wannan ba wai fuska ba ma hancin nasa ya tare ba, ko da yake ya tare karan hancin amma bai tare hancin baki ɗaya ba, ya fi tare idanuwansa ma gaba ɗaya kamar yadda kake gani. Bai dai tare hancin cif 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 ba, na ɗauka za su masa wanda zai kulle hancin ne gaba ɗaya. Ko da yake ko ta su Victor Osimhen ma ba hancin gaba ɗaya take kulliya ba idan ka duba lissafin, tare da Pierre-Emerick Aubameyang na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Marseille a daidai wannan lokaci a wani mataki shi ma da amfani da shi a daidai wannan lokaci a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona lokacin da yake murzali da ƙungiyar. Bari dai mu jira mu ga lamarin dan wasa Kylian Mbappe. Wannan rahotanni daga sassa daban-daban na cewar dan wasan zai fara murza wannan wasa ne daga benci idan ka dubi lissafin saboda wannan rauni da yake ɗauke da shi duk da ba masa tiyata ba. Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya yi yunƙurinsa duk mai waye gaba ɗaya domin ganin cewar Mbappe ya murza da a gasar cin kofin Olympics, abin bai yi ba. Amma yanzu kuma Madrid an bayyana cewar tana cikin damuwa. Damuwanta guda ɗaya shine bata ji daɗin raunin da Mbappe ya samu ba, kuma abin da take buƙata shine ba ta so ta gabatar da Mbappe da rauni a hancinsa. Daga yanzu a 16 ne ko sha nawa kuka ce ga watan Yuli, ai da saura. Ana maganin akalla dai wani kwana 22, 23, to me kuke buga hankalinku kafin nan zai murmure ai. Eh, kawai ku shirya domin ganin cewa kun samo masa wannan abu da zai ci gaba da saka a fuskar shi kenan. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands da abokiyar karawanta na wato ƙasar Faransa, wanda tuni ya tabbata cewa Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ta ƙasar Faransa tare da Eduardo Camavinga ana sa ran cewa za su da fagen daga a wannan karawa da ƙungiyar ta ƙasar Faransa za ta yi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci shi ma dai idan kana so ka da fagen daga da zafin ka, gaje wannan shago domin ganin cewar ka murmure akan lokaci, ka samu sauƙi dangane da kowane irin cuta kake fama da shi. Saboda a wannan shago akwai magunguna masu nagarta, magunguna na musamman, magunguna da za su baka cikakken lafiya idan har ka dage kai amfani da su ko shakka babu. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Mi'aniyu, magani ne da ke ka sauƙi ziryan dangane da matsaloli da suka shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amalar iyali. Duka dai wannan magani na wato Me and You a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan har ka je ka mallaki wannan magani, tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da su da yardan Allah, musamman waɗanda na lissafo har ma fiye da su. Saboda wannan magani mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun fara tabbacin cewa yana magani fiye da abubuwan da aka lissafa a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba wanda ake buƙatar maza zalla su yi amfani da shi. In dai kai namiji ne ka dangana wannan shago ka lalubi wannan magani, tabbas zaka ji daɗin sa, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za kuma ka samu abin da kake buƙata da yardan Allah. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani. Kazalika akwai maganin sa na Red Lion wanda shi ma magani ne a daidai wannan lokaci kamar yadda ka ji na ƙarfin gaba. Akwai maganin sa na hawan jini ko shakka babu a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kai amfani da wannan magani na hawan jini ka ban kwana da hawan jini gaba ɗaya insha Allah. Ka Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu tabbas hawan jini ne damuwarka, in aka baka wannan magani shikenan magana ya riga da ya ƙare, ka yi ban kwana da duk wani al'amari da ya shafi maganin hawan jini insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ƙoda. In kana fama da matsalan ƙoda ne ka ji wannan shago, shikenan fa magana ya riga da ya ƙare. Ban kwana ya tabbata da wannan wato cuta na cutar ƙoda. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa, ko shakka babu, saboda cutar kansa cuta ne wanda tabbas ake gwagwarmayar samun maganinta a wato asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin sauƙi zaka samu wannan magani kai amfani da shi da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai a daidai wannan gabar idan ka dangana akwai maganin sa na cutar ulcer. In kana fama da matsalan ulcer ne ka je ka ce musu ulcer ne damuwanka, a baka wannan magani, tabbas za ka yi ban kwana da shi da yardan Allah, shikenan asirin ka a rufe, magana ya riga ya ƙare. Ka lalube su akan 08025307274 da kuma 07033773112, su ne jerin lambobi guda biyu da za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu sakamako mai kyau idan aka zo ga maganar rashin lafiya da kake fama da shi, duk wata jinyan Allah da magana ya riga da ya ƙare. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin wato gasar cin kofin Copa Amurka, mu dangana yankin ƙasar Amurka a daidai wannan lokaci. Gasar cin kofin Copa Amurka kamar yadda ka sani gasa ne wanda ake murza shi a yankin kudancin Amurka. Amma a wannan karo gasar ta sauya salo gabaki ɗaya. Kwarai ko da gaske. Saboda a wannan karo ya tabbata cewa za a murza wannan gasa ne a ƙasar Amurka. Kuma babban makasudin da yasa za a murza wannan gasa a ga wato ƙasar Amurka shine a wato ci gaba da shirye-shiryen da suke na ganin cewa sun tunkari gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya akan matakin da ya dace. Gasar cin kofin Copa America dai yawanci ana samun jerin ƙungiyoyi guda 10 ne wanda suke buga wannan gasa, ƙungiyoyi da suke yankin kudancin Amurka. Amma a wannan karo 16 aka samu saboda ƙasar Amurka za ta karɓi baƙunci, to tabbas akwai jerin ƙasashe guda shida da aka ɗauko wanda suka samu damar murza leda a wannan gasa, duba da cewar babbar gasa ake son gudanarwa a yankin ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka karan kanta tana cikin lissafin, ƙasar Mexico tana ciki, ƙasar Jamaica tana ciki tare da ƙasar Canada da kuma Costa Rica da kuma Panama, duka jerin ƙungiyoyi shida kenan da aka tattaro aka haɗa su da 10 da suka fito daga yankin kudancin Amurka domin ganin cewar an fafata babbar gasa wacce za ta ƙayatar a daidai wannan lokaci. Idan ka duba bayanin yadda yake fitowa a wannan minti da nake magana da kai, ƙasar Argentina ta ma riga ta ƙarƙare wasanta idan har safiya ta riga ta yi, saboda ni ban ma san ya za mu yi da wannan gasar cin kofin Euro ba, gasar cin kofin Copa America ba. Tsakani da Allah dai lokacin da suke buga wasan su bacci nake, ni kuma kafin yi bacci nake kammala aiki na gaba ɗaya sai in kwanta. Lokacin da zan ɗora faifan bidiyon ma ta ƙila an tashi a wasan. Amma ni ban san ya za mu yi da wannan gasa ba gaba ɗaya saboda lamarinsa akwai rikici a ciki. Saboda Allah ƙwallo tsakar dare fi sabilillahi, ha su buga ta kowa ido yana ganin ido. Akwai gaskiya lamarin su kuwa? Gaskiya za mu zo na mu duba na tsanaki akan lamarin. Ni ba na tunanin akwai gaskiya lamarin su, ban dai sanya za mu yi ba gaskiya yanzu kam. Amma bari mu ga yadda yanayin zai kasance, saboda akwai fitattun 'yan wasa a wannan gasa na cin kofin Copa America. Kai maganar Lionel Messi, gwarzo ne fitacce a duniyar ƙwallon kafa. Vinicius Junior, Ludens yana kan taho, Rodrigo na Real Madrid, Luis Suarez, akwai Federico Valverde da sauransu gabaki ɗaya suna nan a wannan gasa. Ronald Araujo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Alphonso Davies ma da Madrid take zawarci a daidai wannan lokaci tare da Bayern Munich wanda mallakin ta ne. Duka suna cikin lissafin. Bruno Guimaraes da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Argentina, ƙasar Brazil ɗin da kuma Newcastle United. To a wannan lissafi, a waɗannan jerin ƙungiyoyi da aka lissafo guda 16, ƙwarai ko da gaske, daga cikinsu a kowane rukuni akwai rukunai da suka haɗa da rukunin A ba wato jerin rukunai guda huɗu. A cikin waɗannan rukunai guda huɗu za a ɗauki ƙungiyoyi guda biyu kacal domin ganin cewa an shiga zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final daga wasannin rukunin. Rukunin A na ɗauke da ƙasar Argentina, Chile, Peru, Canada. Rukunin B Mexico, Ecuador, Venezuela, Jamaica. Rukunin C akwai ƙasar Amurka mai masaukin baƙi, Uruguay, Panama da kuma Bolivia. Rukunin D na ɗauke da Brazil, Colombia, Paraguay da kuma Costa Rica, wanda su ne jerin ƙungiyoyi gaba ɗaya da ka gani guda 16 da za su murza leda a wannan gasa idan ka duba lissafin yadda yake. Wannan gasa ana hasashen cewar ji watakila shi ne gasa na ƙarshe da Lionel Messi zai murza na gasar cin kofin Copa America. Amma ba shi ne karo na farko da nake jin wannan bayani dangane da Lionel Messi da wasansa na ƙarshe zai ka ga ya buga na gaba.
Duk da cewar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na gaba da zai zo lokacin zai kasance lokaci ne da Lionel Messi zai shiga shekaru 39 a tarihinsa na rayuwarsa gaba ɗaya. Amma duk da haka zai ci gaba da harin cewar kungiyarsa ta lashe gasar cin kofin Copa America domin ganin cewar ta kafa tarihi, dan yanzu tana kankan ne tare da ƙasar Uruguay suna da 15 biyar. In suka lashe yanzu shikenan sun zarce kowa, suna da 16. Ƙasar Brazil wanda take bayan ƙasar Argentina da ƙasar Uruguay wajen lashe wannan gasa, inda take harin lashe gasanta na 10 a tarihi, ita ma dai ana ganin cewar ƙungiya ne wanda take da mashahuran 'yan wasa da za su iya tallafa mata wajen ganin cewar ta girgiza wannan kofi. Kwarai ku da gaske, Muhammad Idrisa, kamar kusa ka ji bayani dangane da ƙungiyar ka ta ƙasar Brazil a daidai wannan lokaci ta ba dan su Rodrigo, Vinicius Junior, Endrick, Marquinhos na PSG, Lucas Paqueta da Rafinha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona duka suna cikin lissafin a daidai wannan lokaci. Ga Vinicius Junior, mashahurin ɗan wasan ta, yana harin lashe kyautan gwarzon ɗan wasan ƙwallon kafa na duniya, kyautar Ballon d'Or a daidai wannan lokaci. To dole ne ya jajirce wajen ganin cewa ya taka rawar da za ta kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ga tudun mun tsira, ta kuma kai bantanta ta lashe wannan kofi. Bari mu jira mu gani. Kai dai Muhammad Idris ka ce baka da wani cikakken ƙwarin gwiwa, amma irin wannan tawagar 'yan wasa, malam, in baka da ƙwarin gwiwa ma ya kamata ka samu, dan akwai 'yan ƙwallo a ƙasar Brazil ina gaya ma. Bari dai mu jira mu gani, ka dage kawai ga abin da zai tura buzu naɗi, shine shawarar da zan baka. Mun yi maganar Vinicius Junior, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda an tabbatar da cewa Madrid ta kulle yarjejeniya a daidai wannan lokaci tare da ɗan wasa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Amma sauya shekansa zuwa Madrid ya ta'allaka ne akan makomar Nacho Fernandez. Yawwa, har yanzu babu tattaunawa tsakanin Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, amma suna da ku idan har Nacho Fernandez ya ɗauki jakarsa yake gagarin ku, to shikenan. Ko da yake ba mutuwa zai ba, zai bar ƙungiyar ne. In ya ɗauki jakarsa ya adabo da ƙungiyar shikenan. Nan ne za su fita su kafe kai da fata su abin da ya dace wajen ganin cewa sun ci fano Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, saboda akwai sauran runa a kaba dangane da wannan dan wasa Leny Yoro, wanda Manchester United, Liverpool da Newcastle da wato PSG ka abubuwa duka suna cikin lissafin a cikin jerin kungiyoyi da suke nazarin ka dan wasa wato Leny Yoro da kuma lissafin yadda ke. Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich an bayyana cewa har yanzu ba yana son dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma Carlo Ancelotti yana ganin a ƙyale shi kawai ya karkare kontraginsa gaba ɗaya, sai ya ɗauki jakarsa ya taho a kyauta a banza a wofi kawai, saboda yanzu yana nazarin sabunta kontragin ɗan wasa Ferland Mendy ne. Ya sabunta wannan kontragi nasa shikenan a wuce wajen, sai Davies ya zo a kyauta a banza a wofi kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Madrid yanzu su wasu wasa sun kware akan wannan kasuwan kyauta. Billahi lazi, dan yanzu haka ma an bayyana cewa sun zuba ido kan ɗan wasa Adrien Rabiot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda kontragin shi ma zai karkare a ƙungiyar ranar 30 ga watan Yuni. To idan Dani Ceballos ya adabo da ƙungiyar shi kenan, an bayyana cewa Madrid za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewa sun ci fano Adrien Rabiot a kwato kyauta sun kulle yarjejeniya. Ai shi mamansa ne matsala. Veronica Rabiot ita ne tafi kowa damuwa, an ga maka ita ne jami'arsa. Idan ba ku ba da kuɗin da take so ba, a ranar da za ta ce ƙarya ne, abin ba zai yi ba. Mun ga Manchester United ma kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata da na ga ya dage aka ta tura John Murtough a jirgi yana safa da Marwa birnin Turin da birnin Manchester, a ƙarshe gashi abin bai yi ba. Amma ka san Madrid mafiyan ƙwallo ne, bari mu jira mu gani su irin tsafe-tsafen da za su shiryo. Ƙwarai ko da gaske mu ga za su iya tsafe maman nasa koya. Kazalika a gefe guda a birnin Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa a wannan minti ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta jaddada hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spain cewa sun shirya tsaf domin ganin cewa a mako mai zuwa sun kammala dukkan abin da ya dace, an kullo yarjejeniya wajen ganin cewa ƙungiyar ta samu abin da take buƙata a matakin da ya dace kan shefano dan wasa ta kuma fitar da ɗaya, wato shi ɗaya ya shigo ɗaya fita kenan a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda Barcelona tana hari tare da nazari na ganin cewa ta kammala wannan yarjejeniya don ta buɗe ƙofa jerin 'yan wasa da take yunkuri na ganin cewa ta kasa a daidai wannan lokaci, musamman Nico Williams, wanda an tabbatar da cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club ta dage cewar fa babu wani wanda ya isa ya ɗauke shi face an biya wannan kuɗin fansa na euro miliyan 60, kuma ba sa so a biya wannan kuɗi akan matakin kaɗan kaɗan, a suna son uwar kuɗin ne kai tsaye a dunkule euro miliyan 60 a jefa musu asusu a ce kawai gashi shine abin da suke buƙata shikenan. In ba haka ba kuma suna shiri ne ganin cewa sun inganta kontragin ɗan wasan, sun ƙara masa albashi tare da ƙara kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa. Ai ko ni na ga yanayin yadda yake buga ƙwallo a gasar cin kofin Euro nan zan ƙara kontragin. Ha ba ba.
Irin wannan ƙwallon da yake buga kai Barcelona, ku biya euro miliyan 60 kawai in kuka saka shi shi da Lamine Yamal gefe da gefe. Wallahi tallahi sai an ta baku haƙuri, ana ta addu'o'i idan za a tunkare ku, saboda wannan Nico Williams ɗin ma da kake gani matsiyaci ne. Billahi lazi ya san aikin sa. Dani Olmo, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana nazari na ganin cewar idan har aka amince mata, shi ma za ta biya kuɗaɗen ne kaɗan kaɗan kafin ganin cewar ta kammala biyan kuɗinsa, amma zai dangana ƙungiyar a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa da muke. Ni kan Dani Olmo ma yanzu baya buga ƙasar Spaniya. Billahi bayan yaran nan duk sun zo sun kori kowa. Bayan yara kawai ina ga maka guda biyu sun girka kowa abinci. To ku ci gaba da jira, bari mu jira mu ga lamarin dan wasa Dani Olmo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewar dai har yanzu babu ba'asi daga bakin dan wasa Ronald Araujo a sansanin Barcelona na sabon tayin kontragi da ƙungiyar ta bashi. Matsaloli da suka samu da Ilkay Gundogan da kuma Xavi Hernandez shine abin da yasa ake ganin dan wasan yana ƙoƙarin yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk da Xavi ya tafi, amma Ilkay Gundogan yana nan. Yawa su Usman Bala da suke ta hayaniya wai Xavi ne matsala, yana kira na abuwa yana jaddada mu wasu bayani. Gashi dai Xavi ya tafi ma har yanzu ba ku bar shi ba. Ku ƙyale wannan mutumin ya samu ya sha iska shi ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan minti tana tunanin cewa kaman dan wasan wato Ronald Araujo yana ganin cewa yanzu kan ba magana riga da ya ƙare, zai bar ƙungiyar. Saboda ana ganin dan wasa ne wanda duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta kare shi da maƙudan kuɗaɗe, idan aka zo ga maganar kuɗin fansa ana maganar euro biliyan 1 ne fa a cikin contract isa. Shi yasa take nazari ta same shi a kakan wasa mai zuwa tare da ɗan wasa Pau Cubarsi su ci gaba da jan ragamar ƙungiyar a ɓangaren tsaron baya, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewar Barcelona tana buƙatar kuɗi ko shakka babu kamar yadda muka sani, amma kuma zai yi wuya ta samu tayi daga hannun wata ƙungiya mai ɗan tsoka tare da kauri kan ɗan wasa Ronald Araujo ta yi watsi da shi. Duk da tana son ajiye shi, amma tana buƙatar kuɗi. In ta samu wani tayi mai kauri, za ta karɓi wannan tayi ne kawai ta ware, a cewar rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A birnin Manchester an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich tana kallon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City, Sergio Gomez. To ba ku ce fanar da Alphonso Davies ba, me za ku yi da Gomez kuma? To bari dai mu jira mu gani Vincent Kompany lissafin sa. Kai a birnin Manchester har yanzu a Manchester ƙauye, amma Manchester 'yan ƙauye su manya da ma Katsina United ka kama da ya hima, amma gama gaskiya kenan. Kwarai ko da gaske dai 'yan Manchester yanzu sun bata, aibin ma ya gudu saboda sun san ba sa iya komai a kasuwar musanyar ɗan wasa. Amma bari mu ji furucin da shi shugaban su na harkar ƙwallon kafa yi, wato su Jim Ratcliffe, inda ya bayyana cewa a wannan mataki ne kowa ya san birnin Manchester ne saboda Manchester United. Eh, wannan kan gaskiya ne. Sa Abdullahi Bulalo sai dai ku yi haƙuri da sa'awar su, tsakani da Allah gaskiya faɗa, don mu kam ba mu san wata Manchester City ba sai yanzu. Saboda yanzu City sun mamaye ƙwallon kafa suna bala'i da sauransu, da kan mun san warware musu aiki ake kafin Sheikh Mansur ya zo. Yanzu ne dai da ya zo shi da kan abubuwa kuma lissafi yake tafiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. An bayyana kamar yadda ka sani dan wasa Jean Claude Todibo ba zai iya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba saboda dokoki da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta dasa na cewar ƙungiyar da take da mamallaka, ya zama da cewar mamallakin ƙungiyar yana da kungiyoyi guda biyu, to dan wasa ba zai iya sauya sheka daga ɗaya ƙungiyar sai koma ɗaya ƙungiyar ba, a cewar waɗannan bayanai da suka fito, wanda Sir Jim Ratcliffe shi da kansa ya tabbatar da haka kuma ya bayyana rashin jin daɗin sa ƙarar a fili na cewar ɗan wasa Todibo ba zai iya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba. Ya bayyana cewar za su iya cefanarwa kowace ƙungiya a gasar ajin Premier, amma ban da Manchester United. Ai rufa maka asiri haka Todibo. An ga maka wannan in ga zo kullun cin ku za fa a hato ka je wani ƙungiya kawai in gama gasar Arsenal ɗin nan su Manchester City, gwanda ka je waɗannan wanda kake da garantin za ka iya cin wani ɗan kofi dai akalla, ko ba ku ci kofi dai za ku taka rawa. Yawa, amma a United kan gwagwarmaya ne yau daban na gobe daban, a ciku a ciku gobe ne kawai sosai ma kuwa. Amma dai a wannan mataki Sir Jim Ratcliffe ya tabbatar da cewa dai a daidai wannan lokaci suna da mutane wanda suka fi sanin harkar kuɗi a Manchester United ba harkar ƙwallon ƙafa ba. Shi da kansa yake da haka. Kuma ya bayyana cewa idan har hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za ta ci gaba da kai mutane kotu dangane da abubuwan da suka shafi matsalolin harkar kuɗi, to tabbas akwai dama babba na ganin cewa an ci gaba da kashe lokaci a cikin kotu ana fafutukar maganar kuɗaɗe da mutane suka shigar da su ƙungiyoyi ba ta hanyar da ya dace ba. Kaji wannan? Ta. Ya ce ƙofa a buɗe take, a cewar sa Jim Ratcliffe fa kenan, ba ni na faɗa ba. Shi ya ce ƙofa a buɗe take na ganin cewar sai inganta abubuwa.
Kuma ya kamata a ce sun inganta su, kuma ce za su inganta komai da komai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, a cewar sa Jim Ratcliffe. To bari ka ji inda labarin ya dawo sabo yanzu, ka kasa kunnenka da kyau. Cewa yi suna so su zama kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yau. Ta ba a nan bayanin ya tsaya ba, ya ce tun bayan tafiyarsa Alex Ferguson, United ta kashe fam biliyan 1.1. Yawwa, Real Madrid daga wannan lokaci da Sir Alex ya adabo da Manchester United 2013 ta kashe euro fam miliyan 200 ne tak. Kuma ya ba da misalin cewar tana da 'yan wasa shida zuwa bakwai a cikin togarta wanda darajarsu ya kai miliyan 100 a kasuwar musanyar 'yan wasa, tare da gina filin wasa na Santiago da Bernabeu duka a cikin wannan lissafin. Amma duk da haka bata samu karen arziki ba, bata samu wani doka da aka ɗora kanta wanda ya zama da cewa ba za ta iya cifano 'yan wasa ba, babu wani bashi, wani takamaiman bashi da za a gani yanzu a ce yana kan ƙungiyar, kamar yadda Sir Jim Ratcliffe shi da kansa ya tabbatar. Maganar darajar 'yan wasa da ya mutum shida zuwa bakwai a birnin Madrid da suka kai euro miliyan 100 ce United ba ta da ko mutum ɗaya tak da kai euro miliyan 100 a cikin tawagarta. Ba fa ni na faɗa ba. Kar ka zo ka ce dama ina goyon bayan su kaza kaza mene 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 mene. Sir Jim Ratcliffe, mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, maganan ɓangaren wasan ƙwallon kafa, shi ya fito wannan bayani takamamme shi da bakinsa, ya ce gashi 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 gashi. To sai ku dage ku zama Madrid, Manchester United. Mun zuba ido muna kallo ƙwarai ku da gaske. Dan an masa tambaya kan sayan yan wasa ma irin su Kylian Mbappe, ya ce dan wasa ɗaya ba zai iya kawo maslaha dangane da matsalolin Manchester United ba. Ya ce suna buƙatar su gina abin ne a hankali a hankali, ya zama da cewa akwai matakin da za a kai a ƙarshe idan sun gama ginin nan da shekara 2 zuwa 3 ce za su gama ginin ai. To idan sun gama nan ne yake fatan za su samu akalla ɗaya ko biyu 'yan wasa irin Kylian Mbappe a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dama ai kun saba ba su rubabbu 'yan Madrid, ya ku ci gaba da ba su Mbappe nan da shekara 2 3 ai ya buga muku da yawa. Ko da yake ku bar shi dai biyar shida haka, nan da shekara 10 ma in ya kai 35 da kuka saba sai ku jefa musu. Shikenan ai kun saba ai, wannan ba wani abin daga hankali ba ne ba. Nan ne bolan ku ƙwarai da gaske. Mun ga su Rafael Varane ma da ƙarshen ƙwallon sai zo aka tura su da shi da Casemiro. Yawa, Casemiro kakan da ta gabata ya ba da kayan na gama, mun samu abin faɗa ƙwarai da gaske. Amma dai a birnin Liverpool ƙwarai da gaske a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ƙungiya ne wanda a wannan minti sabon mai horar da ita Arne Slot ya gana da manema labarai karin farko a matsayin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, inda ya tabbatar da cewa a wannan minti dole su mai da hankali tukuru sosai kan wato yunkuri da suke na ganin cewa sun tunkari kakan wasa ta hanyar da ya dace, inda ya bayyana cewa lokaci da ya kamata su mai da hankali kan murza wasannin share fage da kyau na tunkarar sabuwar kakan wasa. An yi masa magana dangane da murza wasanni ƙarfe 12:30 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda Jurgen Klopp ya daɗe yana ƙorafe-ƙorafe a kai baya so da sauransu. Duk lokacin da Liverpool ta samu kanta a wannan mataki an yi ta rikici kenan. To yanzu shi Arne Slot inda yake burge ni da baki, wallahi na da bakin gama, ya ce tab Jurgen Klopp ya tafi, ya ce to ya tafi da wannan. Su yanzu babu wani abu da za su ji tsoro illa kawai a saka ƙwallo a ci gaba da buga a filin wasa. Kai Arne Slot hege, za mu jira mu gani yayi, billahi lazi za mu jira mu gani. Ai rana ba ta ƙarya ai, sauƙin abin ma kenan a daidai wannan gabar. Allah dai ya kyauta lamarin. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal idan muka dangana birnin London a daidai wannan lokaci, ya tabbata cewa ƙungiyar ta koma neman ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Kai an bayyana cewa tattaunawa ma ta riga ta yi nisa a daidai wannan lokaci, ana ganin cewar maganar kuɗi ne shine damuwa, kuma ana shawo kan wannan lamari shikenan Gyökeres zai ɗauki takalmansa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Arsenal ne ba kan ɗan wasa Victor Gyökeres su tsaya ba, kamar da ka sani Benjamin Sesko ya yanke hukuncin zama ƙungiyar ta RB Leipzig. Bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal tana yunƙuri ne na ganin cewar ta dawo zawarcin ɗan wasa Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Abin da ya burge ni da wannan bayani shine an bayyana cewa akwai imani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves din cewa za su kulle yarjejeniya tare da Arsenal wajen ganin cewa sun cefanar da wannan ɗan wasa nan ba da jima ba. Saboda suna lissafin a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa cefanar da ɗan wasa wato Pedro Neto shine abin da zai kawo musu abin da suke buƙata a wannan kasuwa. Shine ɗan wasan da suke ganin kamar akwai mai a jikinsa da zai iya kawo wasu kuɗaɗe masu kauri a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Shi yasa ƙungiyar take nazari mai kyau kuma cikin lokaci domin ganin cewa ta yanke hukuncin da ya dace ta cefanar da wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar.
To idan ya je Arsenal kan ai kenan, Bukayo Saka ya samu mataimaki mai kyau kenan. Dan da shi dama mayar rauni ne. Pedro Neto abu kaɗan zaka ji an ce ma tafi rauni. To in dai Saka yana nan da lafiya ai kenan, taimako kawai zai su dinga taimaka juna. Shi ma Sakan yanzu matsalarsa shine yana da lafiya ne, duk da zaka ga ya fita wannan wasan da rauni, amma wasan gaba zaka ga an fara da shi kuma da yajin sa. Amma dan ya samu mataimakin zai taimake shi ko shakka babu idan ka duba lissafin yadda ke. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa a wannan mindi ƙungiyar ta wato Chelsea dan wasan da na tsakiya Conor Gallagher ya fi mai da hankali sosai wajen ganin cewa ya murza wasa a gasar cin kofin Euro da kyau, kuma ya canja lissafin mutane da suke sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da makomarsa a cikin ƙungiyar. Kai ƙara Southgate zai baka dama ne ma. Allah da Nabi ga Yamal da shi da menene sunansa da Nico Williams suna wargaza mutane lissafi, sai kai Kobbie Mainoo da Cole Palmer na Chelsea suna zaune a benci kawai sun zuba sarautar Allah ido. Mahaukacin coach suke da shin ga maka tsakani da Allah ma kenan ba abin da ya iya. Wannan Gareth Southgate ɗin nasu wai haka da Manchester suke so suka ai da sun kawo shi shikenan biki kawai. Na gaya maka sai mun ɗauki masu gangunan Katsina United ɗin nan mun kai su sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kawai su ci gaba da buga mana ganga, mu yan adawa za mu yi ana cin su muna labari muna rawan gama ba abin da ma ya dame mu. Amma dai abin da zan gama shine a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Chelsea ta ci gaba da riƙe wuta wajen ganin cewa ta ci fano dan wasa Michael Olise. Ana nan ana ci gaba da tattaunawa domin ganin cewa kuma ya kammala, kuma bata hakura ba kan dan wasa Samu Omorodion kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen tattaunawar, kar ka manta za ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.